ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana lale marhabin hadda oyoyo dangane da halartar majalisin tafsiri na ƙur'ani wanda ke maimaituwa shekara-shekara. Cikin ikon Allah, bana ga mu a ainihin gida a Masjidin Sahaba a unguwarmu ta Kundila kan titi Maiduguri Road, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Sahaba. Allah ya ƙara masahabbai yarda. ‘Yan uwa, yau rana ce ta Talata, kuma 1 ga watan Ramadan, ranar farko a watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran annabin Allah Muhammad, mafi girman halittan Allah, mutumin da Hassan ibn Thabit yake yabonsa, yake cewa: "Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min ghairi aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Yace mutum kyakkyawa irinka ya manzon Allah, idanuna bai gan shi ba. Kyakkyawa dirarren mutum kintsatse, mace ba ta haifi irinsa ba. Yace ga kanan Allah ya yi ka cap a tsare, a gyare, a kintse, kamar kai ka kera kanka da kanka. Hassan kenan. To muna roƙon Allah ya tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban nan nashi kirkaka, gwaraza, daɗaɗa, waɗanda duniya ba ta ga tawagan mutanen kirki irinsu ba bayan sahabbai. Wanda ya ci riba shine wanda ya zauna lafiya da sahabbai, ya nemi Allah ya yarda da su. Taɓaɓɓe kuwa wance kalalle, hargitsatse, tambaɗaɗɗe, wanda ya saki harshe baƙi a kansu. Batattunmu Allah ya gyara su, mu ma duk mu gyaru gaba ɗaya, mu bi Allah yanda Allah yake so. Ƙasarmu Allah ya ƙara mata albarka. Barazanar tsaro musamman a yankinmu na arewa, ya Allah ka kawo mana agaji ya Allah. Shugabanninmu ka ba su jagoranci na gari. Malamanmu Allah ka ƙara musu kariya da tanyo da agaji. Masu kuɗinmu 'yan kasuwa masu kyakkyawan zuciya, waɗanda mun samu labari har ma suna gargaɗi, duk wanda ya ƙara kuɗin kaya za mu ƙwace lasisinsa. Mun ji wani ɗan kasuwa ya wannan magana. To muna farin ciki da irin wannan magana ɗin. To ire-irensu Allah ya yawaita mana irinsu. Su ma masu zarmiyan a tara kuɗin, Allah ya sa ne dan alkhairi ne. ‘Yan uwa masu girma, bara ku kalli sha'anin Ubangiji. Mun samu kanmu a yanayi na takunkumi. Wannan haɗuwa taku da wannan magamami da dandazo babu shi bara. Kusan tafsirin duka duka bai wuci mutum 10 saboda yanayi da muka samu kanmu ciki bara. To ga cikin rahamar Ubangiji muna fata ciwon Allah na kore mana shi kenan. Haka muke ma Allah kyakkyawan zato. To Allah ka yaye mana. Bara mun karkare, mun kammala suratu, mun riga mun ƙare dama Ƙur'anin sauka an yi ba ɗaya ba, kusan ba biyu ba. Duk shekarun nan ɗan uwana mai girma Malam Abdallah Muhammad Getso shi ke riƙe wannan kujerar. Yanzu daga majalisinsa nake wajen buɗe tafsirinsa a nan masallacin Zamzam a ainihin wato Hotoro. Allah ya ƙara masa albarka. Kuma Allah ya ƙara muku albarka ƙwarai da gaske. To da haka a yanzu mun riga mun kammala, kuma tafsirinmu na bana a mataki biyu ne. Akwai na Hausa wanda kuke gani yanzu, da kuma na English wanda za a yi a cikin masallacin AKTH, amma shi wannan sai bayan an sha ruwa, an yi tarawih, an kintsa tukun. Allah ya sa kar mu gajiya, kar mu yi rauni. Kuma muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara zukatanmu.
Ya sa dan shi muke yi. ‘Yan uwa, za mu tashi ne a suratu Ali Imran. Malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tafsiri, me ake nufi tafsiri? Kusan duk shekara mukan ɗan yi muƙaddima ƙwarya-ƙwarya na tafsiri. Tafsiri kana iya fassara shi ta fuska biyu, ta fuskar harshe, ta fuskar kuma wato al-istilah, wato kanikanci irin na ilimi. A harshe in ka ce tafsiri shine kawai bayyanawa. Kashful mughatta, khalas. Abu ne da ya ɓuya, to shikenan ka buɗe shi. An kan idan ka ce fasura, yani zahara wa waduha. La hawla wala. To mu ci gaba? To ka cire saboda daga murya. Nake cewa ina fata ana jina. Jazakumullahu khaira. Tafsiri na nufin yani fasura, abu ya bayyana. Amma tafsiri a ma'anarsa na istilahi, zan ɗauko tafsirin Manna'ul Qattan, mafi kyawun magana, cewa kawai bayanu ma'ani kalamillah, khalas. Me Allah ke nufi da kaza bayyana shine tafsiri. Kenan ulumul Qur'an ba tafsiri ba ne. In ka ji ana maganar lugha, fiqh, wannan suna taimaka ma asalin kai ga me Allah ke nufi ne. Amma me Allah ke nufi da aya kaza, gaya min in fahimta, shine tafsiri. To amma kuma wannan ba yana kore ka ɗauko duk abin da zai taimaka ma saƙon ya kai gaci ba ne. Daga nan kake bukatan ilmin lugha, ilmul ala, lugha, fiqh, an gane ko, usulul fiqh, yani balaga da dukkanin branches ɗin ta alal misali. To wannan kenan. Ba sai na tsawaita, akwai tafsiri bil ma'thur, tafsiri bil ra'i al mazmum, wannan da an ka tafasir. Mun dai shigo sura sabuwa, suratu Ali Imran, suran iyalan gidan Imrana. Wannan sura madaniya ce, a Madina aka saukar da ita. Abin da ke sa a gane sura madaniya ce, menene ad-dabit, dabitin da ke sa a gane sura madaniya ce, makiyya ce, shine hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sura da aka saukar da ita ko aya aka saukar alhali yana Makka bai hijira ba, to ana kiranta makkiya. Ko da kuwa a lokacin ya yi tafiya ya bi ta Madina ya dawo, muddin da yana da zama a Makka ne, to makkiya ce. Araftum? A ɗaya ɓarayin kuma idan ya riga hijira ya tafi Madina, to duk inda ya tafi sallallahu alaihi wasallama, wannan sura ana kiranta mai madaniya. Alu Imran madaniya ce. Kuma wannan sura wato ainihin tana da ayoyi 200, tana da kuma kalma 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 3,503. Kalma alif lam mim zalika, masu bin ƙididdige sun gano wannan, tana da 3,500 da kuma ainihin uku. Haruffanta kuma alif lam mim tana da 14,605, bayan ƙididdige da bin keke da keke na ma'abota binciken wato alkalimat wal huruf alqur'aniyya.
Wannan sura, kamar yadda muka ji, madaniya ce, kuma ta fara da harufofin da ake kira al-muqatta'at. Akwai wasu harufofi waɗanda aka yi amfani da su, su 14. In kana son ka san su, ka ɗauko wata formula: nassun hakimun qati'un lahu sir. Wannan shine formula ɗin. Kamar ka ce khussa dhaghtin qidh, huruful istila kenan, kamar yarmaluna. To suka ce idan kana son ka san haruffan da ake kira the abbreviated letters, harufofi yankakku tsaro, to guda 14 ne. Su ne aka tara su a faɗin nassun hakimun qati'un lahu sir. Duk haruffan da aka yi amfani da su ba su wuce su ba, ko dai nunun ne, ko dai sadun ne. Nassun hakimun, za ga akwai ha, kafiya, mim. Qati'un, qaf, akwai ta, akwai ain, akwai alif, lahu, lam, ha, sir, sinun, ra. Duka je ka dawo ba su wuce wannan ba. Nassun hakimun qati'un lahu sir. To alif lam mim, wannan lafazi ne da aka gina daga harufa guda uku, kuma surori guda shida ne a ƙur'ani suke da irin wannan salon, waɗanda aka buɗe su da alif lam mim. Ana kiransu iyalan alif lam mim. Na tabbata kun san su, inda zan tambaye ku. Na farko ga dai Bakara, alif lam mim. Ta biyu ga ta kuwa Ali Imran. Ta uku Al-Ankabut, alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Ta uku kenan. Ta huɗu Rum, alif lam mim ghulibatir rum. Ta biyar Luqman, alif lam mim tilka ayatul kitab. Ta shida Sajda, alif lam mim tanzil. Waɗannan su ne gaba ɗaya a ƙur'ani aka buɗe su da alif lam mim. Kamar da kuma kana da ainihin hamim, family ɗin hamim, akwai wanda kuma aka buɗe su da alhamdulillah, dan ka san li ta'lama anna hadha al-kalama kalamullahi rabbil alamin. Araftum? Alif lam mim, mafi kyawun fassara ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shine mafi sanin me yake nufi. Amma ka ce wai alif Allahu lamal mushrik, hada takalluf. Wai manan Allah ki ai a ɗin nan Allahu ne, lam din kuma lama, mimun mushrikin. Ina ka samu wannan? Barin ga muku wani abin dariya. Waila abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. A ɗaya daga cikin garuruwanmu na arewa, kusan bara, wani dalili ya kai ni wata babbar makaranta inda muka tattauna da wani pasto saboda samun zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. To da aka kare, sai wani yaro Kirista sai miƙe ya ce, "Ina da tambaya, malam." Na ce, "To, ina jinka." A ƙur'ani ai an ce akwai gadan zare. Na ce, "Me kake nufi?" Na ce, "Watch your word. Gadan zare kamar yaya?" Wai to ai ba a gaya wa mutane ne. Ai akwai Allah uku a ƙur'ani, tunda akwai alif lam mim, harufa nawa ne? To wai Allah uku kenan. Ka taɓa jin bankawara irin wannan? To amma kar ka ba shi laifi, haka aka gaya mai. Na ce, "To zo ka ji daga bakin masu abin, tunda mu ne musulmi, alhamdulillah." Na ce waɗannan harufa da ka ba da misali, alif lam mim, ana kiransu alhuruful muqatta'a. Da turanci ana kiransu the abbreviated letters. Kuma an yi amfani da harufa 14 ne. Su na gaya muku formula ɗinsu: nassun hakimun qati'un lahu sir. Kuma a surori guda 28 zuwa da tara. Ya kamata ka fara sanin wannan. Na ce sannan kuma na biyu, in dan waɗannan haruffa da suka zo guda wannan na nufin Allah uku, to ai akwai mai ƙwaya ɗaya kuma, akwai nun. Na ce, ko baka san da wannan ba? Nan kuma Allah ɗaya kenan. Na ce, yaro, kaga shirme kake, kana bindiga kana bulkara ne kawai. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai mai biyar, kaf ha ya ayin sad, Allah biyar kenan ko? Kaf ha ya Ayin, dan Allah guda nawa ne? Akwai mai biyu kamar me? Hamim, ce Allah biyu kenan. Na ce ka baha misali. Akwai mai biyar amma gaba biyu, hamim ayin sin qaf hamim. Na ce kaga shirme kake yi, tafi ka je ka zauna, baka san abin da kake yi ba. Mu ne za mu gaya muku namu littafin, mu kuma gaya muku naku Bible din, alal misali in ta kama, tunda ba ku karanta shi misali. Na shigo da wannan ne kawai saboda yani shi tafsiri da bayanin ilimi yakan samu alaka da halin da mutane ke ciki a rayuwa. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, subhanallah, mafi girman lafazi kenan, mafi cikan suna kenan. Hal ta'lamu lahu samiyya? Yau ka samu mai suna irin na Allah? Allahu jalla jalaluhu. La ilaha illa hu, babu abun bautawa da cancanta illa huwa, face shi. Wannan huwa ɗin nan lamirin Ubangiji ne jalla jalaluhu. Alhayyu, rayayye, wato wanda ba zai mutu ba. La ilaha illallah. Zan mutu, zaka mutu, kowa zai mutu. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allahu akbar. Amma Allah shine alhayy, raye, jalla jalaluhu. Alqayyum, mawadaci da kansa da kansa da zatinsa. Amma duk kuɗin mai kuɗi a yau ba zai ce ya wadata da kanshi ba, don yana buƙatar security na gwamnati, yana tsoron farashi kada ya karye kuɗinsa ya yi ƙasa. Yana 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 kenan, ashe shi ba alqayyum ba ne. Amma Allah shine alhayyu, rayayyen sarki wanda baya mutuwa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul ikram. To Allah shine ainihin alhayyu, raye, alqayyum, mawadaci da zatinsa. Bayan mun ji wannan sai Allah ya ce me? Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila. Allah shine wanda nazzala, kulura Hausar da ta kamata karka ce ya saukar, sai dai ka ce ya sassaukar. Da bambanci tsakanin anzala da nazzala. Anzala ya saukar a dunkule, a core, a mulmule, a haɗe wuri guda. Amma nazzala ya sassaukar daga lokaci zuwa lokaci. Kaga Ƙur'ani mai girma ai an sassaukar da shi ne ai cikin shekaru 23, amma an saukar da shi a dunkule a dare guda. Shine mana inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, can cikin ad-dukhan anzalnahu ya ce. Amma da ya ce nazzala, sassaukarwa a hankali, in piecemeal, nazzala kenan, dan a gane bambanci. Saboda a Hausa sai ka ce ya sassaukar, abin da ya maimaito. Idan ka ce ya keta riga, ya bambanta da ya kekketa. Kenan kekketawa fi takrar, walala ya maimaito. Ya dake shi, Allah ya kiyaye, da kuma ya daddake shi, da bambanci. Ya daddake shi da yawa kenan, amma ya dake shi tashi guda. Wai nuna mana wato hatta a cikin ginin kalma din, yani fi fawariq yani. Saboda Allah shine wanda nazzala ya saukar da alaikal kitaba. Allahu akbar. Shine ya saukar alaika, gare ka. Wane ne wannan? Duk duniya ba wanda zai ɗauki wannan kaulasan in ba Annabi Muhammad ba. Allah ya saukar gare ka, ya sassaukar gare ka. Saboda duk wani wanda zai yi tunanin ya san Ƙur'ani, ka koma zuwa ga bayanin Annabi Muhammad, domin shi Allah ya saukar mai alkitaba, wannan littafi, bil haqqi, da gaskiya muka saukar da shi. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Subhanallah, da gaskiya muka saukar da shi, kuma akan gaskiyar ya sauka. Kitabullah musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan littafi yana gaskata littattafan da suka zo kafin zuwan shi. Qur'ani na gaskata at-Taura da Linjila ai tunda za mu gani nan. Yana gaskata ainihin wato Zabur. Suraka Allah ta'ala ya ce littafi ne da ke gaskata abin da ke gaba gare shi. Wa anzala Taurata wal injila, kuma Allah shine wanda sai ce bai ce nazzala ba, Ya saukar. Qur'ani kuwa nazzala, ya saukar. Ku duba bambanci. At-taura an saukar a dunkule, Linjila a dunkule. Araftum? Shi yasa Qur'ani ne kadai ke da garanti na kariya ga barin canzawa. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 15 aya ta 9. Yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, za mu kare shi. Adh-dhikr al-Qur'an. Araftum? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya saukar da ainihin, ya kuma saukar da at-taura da Linjila. Kila ka ce ina at-taura take? To ina take kuwa? Babu ita, an canza ta. Ta zauna daban. Abin da ke cikin littattafan Kirista ba shine attauran da aka ba Annabi Musa ba. Abin da suke kira da Pentateuch. Littattafan nan guda bakwai. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ba su ba ne. An canza. Da shaidan su kansu da kansu. Shi yasa Allah ke cewa qul fatu bit tawrat fatluha. Ku kawo at-taura mana, ku karanta inda gaske kuke. Za ka ganta kawai kafa da kafa, kwabo da kwabo, tana gaskata abin da manzon Allah ya kawo. Amma ina take misali? Wal injil, mun saukar da injil. Injil shine wanda aka ba annabin Allah Isa dan Maryam. Araftum? Ita ma ina take? Ba littafin da ya samu gatan kariya gabarin canzawa, gabarin gabatarwa da jinkirtarwa sai Qur'ani mai girma. Hani allakum ahlal Qur'an. Ku yi farin ciki ya ku musulmi da samun littafin Allah Qur'ani a matsayin jagora gare mu. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Min qablu, ka karanta wurin? Allah ya saukar da at-taura da Linjila, sai ce min qablu, ay muta'alliqun ne bi anzala kenan, wato gabanin haka sai ce min qablu. Min a siyasar Larabci takan yi ma suna kasara ne. To me yasa ce min qablu bai ce min qabli ba? Eh, saboda qablu zarfu zaman ne mabni, ko ba haka ba? Ala dhammi linqita'ihi an al-idafa, wal idafatu manwiya. Araftum? Zaka niyya yani min qabli inzal al-Qur'an, shine taqdirin ka misali. Allah shi ya saukar da at da Linjila min qablu, mabni ala dhamm, saboda ya katse daga idafa, wal idafatu nuwiyat manwiya, zaka iya niyyar haka misali. Sannan kuma hudan linnas, kaga wannan bayani ne. Shi wannan littafi da muka baka ya manzon Allah shiriya ne ga mutane. Bai ce shiriya ga musulmi kaɗai ba ko ga Laraba, la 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 la, linnas. Wannan na ƙara nuna maka ashe saƙon musulunci saƙo ne na duniya. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthar la ya'lamun. Can cikin suratu Saba'i aya mai lamba 20 da ainihin 8 kenan. Araftum? Kenan Qur'ani shida ne ga dukkanin duniya. Shi yasa idan ka shiga duniya za ka yi mamaki kaga mutane mala a ƙungurmin jeji, wallahi sai kalmar shahada. Wallahi ina tafiya wata ran daga wani gari ana ce da shi ainihin daga Atlanta, ba Atlanta ba, kai ya sunan garin nan ne, Wisconsin. Muka bi wata hanya, wallahi a dokan jeji, Amerikawa sirfan wanda za ka ce duk kafirai ne, sai na ga an sa Muhammadu Rasulullah. Na ce kai wani don Allah kai reverse mu je mu gani. Saboda wai ana abin da baka tsammani ne ka gani. Yanzu kamar kai ne kana tafiya a dokan jeji inda duk garin mutane wanda sai ka ji ana Hausa, ya za ka ji? Sai ka ji daɗi, ko da Hausar murɗaɗɗiya ce kuwa. Misali ce da kai, ke malam ina zaki? Za ka so dai, ai dai Hausar ce misali. Abinda nake cewa a dokan jeji wallahi kalmar shahada. To ina ruwan Allah? Ai addinin Allah ne ya kai shi inda baka tsammani. Kai iya abin da ka sani kenan kawai. Duniyar aljanu nawa ne musulmi? Suna nan ai. To haka musulunci yake yaɗuwa yake bi izzi azizin wa bi dhilli dhalilin. Allah ne ke ɗauka. To ka zama cikin tawagan da Allah ke ɗaga musulunci da su, kar ka zama a baya. Allah ka datar da mu. Saboda haka ya'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ce shiriya ne ga mutane. Wa anzala al-furqana, sannan kuma Allah ya saukar da al-furqan, wato Qur'ani ke. Qur'ani yana da sunaye al-furqan, an-nur, huda da sauransu misali. Me yasa aka kira Qur'ani furqan? Li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil.
Bain al-qabih wal jamil, bain al-mamduh wal mazmum, bain al-maqbul wal mardud. Yana bambance tsakanin mai kyau da mara kyau. Ya baka hankali, ɗauki mai kyau, mara kyau ka bashi. Ya bambance mai muni da mai wari daga mai ƙanshi, kuma ya baka hankali. Shi yasa aka kira shi mai al-furqan. Araftum? Sannan kuma sai Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid. Waɗannan da suka kafirce da ayoyin Ubangiji Allah kenan, lahum ya tabbata gare su, ko ka ce ta tabbata gare su, azabun shadid, azaba mai tsanani. Wato sai aka sifata azaba ɗin da cewa mai tsanani ce. Na'udhu billahi min al'azabi shadid. Wallahu azizun dhuntiqam. Azizun dhuntiqam. Kuma Allah mabuwaye ne, ma'abocin azaba, shine intiqam. Saboda yani Allah shine aziz, ma'anar izzarsa shine ba abin da yafi ƙarfin shi. La yaghlibuhu shay'un, shine al-aziz, yana da izza jalla jalaluhu. Dhuntiqam, ma'abocin azaba, yana da ikon yayi intiqami liman asahu. To Allah kai mana baiwa wajen binka, ka nisantar da mu abin da zai cancanta mana azaba ya rabbal alamin. Inna Allah
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, zuwa ƙarshen aya, aya mai lamba 6 kenan a cikin wannan sura mai lamba 3 daidai, suratu Ali Imran. Allah shine allazi wanda yusawwirukum yake suranta ku. Haka ne. Inna Allah la yakhfa shay'un fil ardi sama. Lalle Allah ba abin da ke buya a gare shi. Shay'un, aya ta 5 kenan ko? Inna Allah, lalle tabbas shi Allah jalla jalaluhu, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da ke buya ga Allah ko menene kuwa, a ƙasa ne ko a sama, jalla jalaluhu, babu da zai buya. Saboda in ka ɓoye, Allah ya sani. Ba abin da ke ɓuya ga Allah a ƙasa, haka cikin sama. Ka karanta aya ta gaba ko? Huwa allazi, Allah shine wannan da yusawwirukum yake suranta ku fil arhami cikin mahaifa. Allahu akbar. Ya suranta ka yanda yake so, yanda ya ga dama, fari, baki, gashi nan da yanda ya ga dama. An gane kyau? Zuwa lokacin da za ka fito. Kaifa yasha. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Babu abin bautawa da cancanta sai shi Allah, al-azizu buwaye gagara misali, al-hakim gwani. Duk wata gwaninta in aka ce Allah ya magana ta kare. Duk wata buwaya aka ce Allah ya magana kuma ta kare. To Allah shine wanda yake suranta ku cikin mahaifa. Na sha faɗa, duniya ta kasu gida kamar guda shida. Akwai duniyar da mutum ya wuto kafin ya zo mahaifa tukun, wannan suna kiranta alamu zarri. Aina idan ka ga saurayi da budurwa aka ɗaura musu aure yau, to ai ana tsammani za su haihu ko? To ina 'ya'yan suke? Ina 'ya'yan za su haihu? Babu su a yanzu. Can kuma sai ga su, sai mu ci au, dama za su zo. Eh, to ina suke? Suna cikin alamu dhar, babu su. Shine hal ata ala al-insani hinun min lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi lokacin da mutum ba wanda ya san da shi, dacin babu kai, babu ne, to gani ga ka gamu. To kafin ka zo, wani ana kiransa alamu dharra ko alamu dharra. Sannan da zaran mahaifinka ya ga mahaifiya, aka Allah ya jefa soyayya, aka ɗaura aure, aka yi kwanciyar da Allah ya halatta in ya ga dama, sai ka tashi daga waccan duniya ta babu ka koma alamul arham. An gane? Shine alamul rahim kenan. Ba Allah ya faɗa ba? Wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma. To sai ka tashi daga alamu adh-dharra zuwa alamul rahim, duniyar mahaifa.
Kana nan cikin mahaifa wata nawa? Wata nawa? Shine galibi ai. Cewa wata 9 ne kafin a haifi mutum baya kore mutum ya shekara. An ce Imam Sahnun al-Maghrib, ɗaya daga cikin manyan malikiya na Maghrib, ya shekara 5 a ciki. Ko da Hausan aka ce mutum Shekarau, ƙwarai gaske a Hausa kun san me ake nufi? Shekararre a ciki. Yawanci shine sunan Bahaushe ne ai. Haka idan ka ce talle, kowane da ma'anarsa, Bahaushe akwai shi da hikima. To kaga alamu dhar, alamun rahim. Can sai ka bar duniyar mahaifa, sai ka zo alamul ibtila, duniyar cin kwakwa. Wannan kenan duniyar jarabawa. Alladhi khalaqal mauta wal hayata mene liyab, gashi nan ganin liyabluwakum kuwa, tsadan kaya liyabluwakum, fashi da makami liyabluwakum, zinace zinace a'udhu billah liyabluwakum, wasa da ibada, gashi nan ibtila'i iri iri. Mafitar ka Qur'ani, mafitar ka sunnar Annabi Muhammad, mafitar ka riƙe mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce. An gane? Na faɗa a khutuba, zan sake maimaita, munasaba ce. Ibrahim ibn Adham, Allah ya ji kanshi, wata ran ya je kasuwa a Basra. Sai suka ce, ya Imam, muna roƙon Allah kamar ba ma samun biyan buƙata. Ya ce, a'a, kuna da matsaloli guda 10 ne, su suke hana ma amsa muku addu'a. Waɗanne ne? Sai ce, saboda kun san Allah amma ba kwa ba shi haƙƙin shi, kun san sunnar Manzon Allah amma ba kwa binta, kuna karanta Ƙur'ani amma ba kwa aiki da shi, kun san shaiɗan maƙiyinku ne amma kuma kuna biye mai, kun san mutuwa gaskiya ce amma ba kwa mata tattali da kintse na tafiya, kun san aljanna dahir ce amma kusan ba kwa neman ta yadda ya kamata. Na takwas, kun san wuta gaskiya ce, ba kwa guje mata yadda ya kamata. Na tara, kuna shagaltuwa da aibi aibi na mutane, kuna mancewa da aibin kanku. Sannan na 10, kullum kuna binne mamata amma ba kwa lura. La ilaha illallah. 10 cikin 10 kenan. To makasudin shigo da wannan a wannan gabar, a daidai wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da wanda yake so cikin mahaifa, alamul dhar, alamul rahim, alamul ibtila, jarrabawa. Daga cikin jarrabawan kenan. Daga cikin jarrabawan ga Qur'ani muna karantawa, wake aiki da shi? Misali, bari ba ku misali. Duka duka wata ɗaya ba an yi musabaka ba ta Najeriya gaba ɗaya a wannan garin namu mai albarka Kano. Duk waɗanda suka halarci wannan musabaka ƴan uwa ne musulmi salihan bayi, muna musu da toma waliyan Allah ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kafiri ciki. Amma cikin masu musabakar watakil akwai wanda ya karanta wannan aya, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke musu hannu. Watakil a inda ake musabakar ɗaya daga cikin almutasabiqun ya karanta wannan aya, ku yanke hannu, kuma an yi Allahu akbar, kila ma an yi kuka, an yadda magana Allah ne. Amma inda wani zai yi kwance-kwance ya lafta bakar sata, za a yanke masa hannun aure? A za a yanke hannun? Ina za a kai shi? Gun 'yan sanda. To ina Ƙur'ani da muka haɗu don shi? To shine maganar ai Ibn Adam. Ni da nake maganan ba zan ce a yanke hannun ba misali, saboda mun samu kanmu cikin bala'i da musiba. Qur'ani ya zama cosmetic, ya zama qira'a ramziya, symbolical recitation kawai. Gashi ku karanta aya yanzu nan, Allah ce ku yanke, kun ce ba dan sanda yana yanke hannu ne? To shine ya ce daga cikin cututtukan da ke damun ku guda 10 kenan. Kuna karanta littafin Allah kun aje shi gefe, sai dai kawai an ba wani kyauta ya samu mota, na'am Allah sai albarka ciki misali. Amma babban magana ina aikin? To kafin wannan a kai ga wannan, da ni da kai da ke da mu da su, mu dinga aiki da Qur'ani a gidajenmu inda muke da iko. Wancan abu ne da yafi ƙarfi na masu mulki, amma dai umuman mushkila ce tattare da mu. Araftum? Alamu dhar, alamur rahim, alamu menene? Al-ibtila. Duniya ta huɗu, alamul barzakhi. Daga wannan duniya ta ibtila'i can sai a ce ya mutu, na mutu, ka mutu, sun mutu, sai ina? Sai barzakhu.
Dan ya faɗa a cikin sura mai lamba 23 aya ta 100 daidai, ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ish ha. Bayan mutuwa akwai barzakhu, ana cikin kabari. Wannan malami da na gaya muku maganarsa, cututtuka guda 10, shi da barin duniya shekara 661 yau, amma ga maganarsa tana ringing bell a yau misali. Barzakh, in na shiga kabari zan yi shekara nawa? Shekara nawa za ka yi? Karka damu da wani, yi aiki na gari kawai. In ma shekara 1000 ne, karka damu. In 100,000 ne, karka damu, yi aiki na gari. Akwai alamu albarza. Daga alamun albarza sai me? Sai alamun nushur, fitowa daga kabari. Dan ya ce wa ilaihin nushur. Daga nan sai duniya ta gaba, alamul mahshar, wa ilaihi tusharun. Ya Allah. Daga nan sai alamul jaza, kowa takarda da dama, wasu da hagu, la ilaha illallah. Daga nan kuma sai alamun na'im ko alamun naqim. Allah ka ba mu ni'imarka. Allah shi ke suranta ku a cikin mahaifai, jam'in mahaifa, yanda yake so. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Fassara ta riga ta gabata, mana maimaitawa ne. Ba abun bautawa da cancanta sai shi. Na'am, al-aziz mabuwayi, al-hakim gwani. Aya ta gaba.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Na'am.
وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Allah shine wanda ya saukar gare ka ya Rasulullah, ya saukan maka da wannan littafi. Minhu, daga cikin wannan littafi Qur'ani akwai ayatun muhkamat, akwai ayoyi gangararru, ma'ana gangaran gangar, ma'ana kyautatattu waɗanda ba sa ɗaukan tawili. Misali, qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Me iskali anan misali? To akwai wa ukharu mutashabihat, sauran kuma suna da kamanceceniya, suna dukan ƙwaƙwalwa. To amma me ke akwai? Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda suke da karkacewa da botsarewa ga barin hanya mai kakkiya, fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili, sai ka iska suna bibiyan abin da ke da tashabuhi, rikirkitarwa, saboda neman fitina da kautar da mutane daga hanya madaidaiciya, da kuma wato neman karkatar da fassara daga miƙaƙƙiyar hanya zuwa ga hanya wadda take ba miƙaƙƙiya ba. Wannan misalai na da yawa akan haka. Alhali wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin fassarar sai Allah jalla jalaluhu. Warasikhuna fil ilmi. To nan ne kake da iskali, kuma ku lura da kyau. Idan kuka kalli a ƙur'anin ku alamomi na ar-rasm da yazo illa Allah sai sa me? Mimun. Kun san dalili? Mimun yana nufin me? Ka tsaya wurin, dole ne ya nuna maka wannan wurin ba shi da alaka da warasikhun. Dan ga cewa wal ataf ne, da akwai yan tawili, ma'anan tawilin yanzu to ka gani ko ai babu wanda ya san wannan sai kenan ka su da Allah wajen sani. Shi yasa ainihin yasa lamun mimun ɗin nan wuquful lazim, ka tsaya wurin. Na fata kuna ganewa. Yawwa, saboda haka ba wanda ya san tawilin da hakikanin fassarar da ma'anar sai Allah. Tsaya wurin. Warasik wani ana wawul istinaf, warasikhuna fil ilm. Amma waɗanda suke da dahir da kafaffun diga-dige a duniyar ilimi, Allah ka sanya mu cikin su, yaquluna, sukan ce Amanna bihi kullum min inda rabbina. Da muhkam min al-ayat, muhkamat da mutashabihat, duk mun yi imani daga Allah ne. Min inda rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Ba kowa ke wa astuwa ba sai ma abota hankula. Allahumma ja'alna min ulil albab. Rabbana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ci gaba.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana, ya Ubangijinmu. In ka ce Rabb, Bahaushe yakan ce Ubangiji. Raftun? Kuma Islam Bahaushe yana nufin Allah ne. To mukan roƙi Allah da wani lafazi, ya Ubangiji kai min kaza. Rabb alladhi yurabbika bi ni'amihi adh-dhahira wal batina, wanda ke maka tarbiyya daga Rabbkin. Rabbana, ya Ubangijin wanda ka tarbiyyance mu da ni'imominka da ba sa lasabtuwa, ba sa ƙididdiguwa, ji da gani da ci da sha da shaƙa da kaza ka hadhihi ni'am ba za su lasabtu ba. To rabbana, ya Ubangiji mai wannan ni'imomin, ga roƙonmu, la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, Allah bayan ka shiryar da mu, a ce mun sauka daga hanya, Allah muna roƙonka kar mu haɗu da haka. Wa hablana, ya Allah kai mana baiwa, shine min ladunka rahmatan, kai mana baiwar wata rahama ta musamman daga gare kaga da ya ce rahmatan, nakarar rahma litta'zim, rahmatan, kai mana baiwar wata rahama. Ko kai ne aka ce da kai gwamna zai maka wata kyauta misali, yaya kaga za ka fi tsammanin kawai kila wani irin kyauta ne da babu irinsa, amma ya ce zai maka irin wannan kyautar da ya an santa ai kila 200,000 ne kawai, sai ka ce na fi ƙarfin ta misali fa, amma zai maka wata kyauta, zuciya ta fara yawo, ina tsammanin kaza ne, ina tsammanin kaza kaza, ina tsammanin miliyan 500 ne. Kasan ɗan adam ai, wa innahu li hubbil khairi la shadid. To shine misali, tunda ya ce Allah ta'ala ka yi mana baiwar wata rahama ko saboda innaka antal wahhab, ya Allah kai ne al-wahhab. Me ma'ana al-wahhab? Al-fa'al alladhi balagha fi al-mawahib allati la tanqati wa la tanhasir. Allah shine al-wahhab. Shi yasa aka samu wasu bayin Allah, Allah shiryar da su, wai sai su kira Ahlus Sunna ai wahabiyawa ne. To ai yabansa kuka yi aito, saboda kun danganta zuwa ga Allah al-Wahhab, kaga bacewan basira ne. A'a, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban fa ana al-muqirr bi annani wahabi. In dai mai bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da tauhidi, ya kore shirka, ya ce kar ai bid'a, in shine ba wahabi, to ku gaya ma duniya ni shine. Ai ta bakin Imamu Shafi'i ne aka ce, suka ce da shi, dan me kake son Ahlul Bait? Sai ce, a iyalan gidan Annabi, wannan ita ce rafida din. Sai ce in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad ath-thaqalani anni rafidi. In dai son iyalan gidan Annabi, ku lura ba fa masu ƙaryan son iyalan Annabi ba su zagi sabai, shi ga abin da yake nufi ta misali. Sau na baku wannan misali ne, araftun? To kusan haka ne. In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban, araftun? To Allah kai ne alwahab, mai yawan baiwa. Wani lokaci zaka iske mutane muna kuskure wajen rubuta, sai ga an sa Abdul Wahab madadin Wahab, double H, sai a sa ɗaya. Na yadda ita Arabiya idan ka kai ta wani yare za ta gamu da siyasa iri-iri, amma duk da ka riƙe ta, tunda dai zai yiwu a rubutun da kake na transliteration akwai yiwuwar ka sa double H, to ka sa mana. To Allah kai ne alwahab.
Muna roƙo Allah kuma kai mana baiwa. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fi. Ya Allah, kai ne mai tattaro mutane dan haɗuwa a wata ranar da babu shakka cikinta. Ran tashin kiyama kenan za a haɗu. Inna Allah, tabbas lalle Allah, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawarinsa. Tabbas, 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 tabbas kiyama tana zuwa. Allah kuma shi zai tara mu da babba da ƙarami, da mai mulki da talaka, da wanda yake isasshe da ƙasashe, da talautacce da arzikakke, duk Allah zai tara mu. To wannan aya abin da take cewa kenan. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, kai ne, jami'un nasu, mai tara mutane, liyomin, ga wata rana wadda lare babu shakka cikinta. Inna Allah, lalle Allah, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawarinsa. Muna da sauran lokaci? Sauran minti 5. Faddal.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
وأولئك هم وقود النار.
Innal ladhina kafaru, tabbas waɗannan da suka kafirce, to ka sani, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu lan tughni anhum, atabau faufau har abada, hatta Nana ta Bahaushe, ba za su wadatar da su daga Allah da komai ba. Kalli maganar, ma'ana in takamarsu tarin dukiya ne yasa suka yi ma Allah tawaye, to Allah ya ce dukiyar ba ta yi musu amfani ba ran da azaba ta zo. Idan tarin 'ya'ya ne, ba za su yi musu maganin komai ba. Wa ula'ika, waɗannan da aka gaya maka, hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Shine waqud, la ilaha illallah, su ne makamashi na wuta. Allah ka tsare mu. Kada abi ali fir'aun.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim. Al'amarin kafiran Makka da sauransu yayi kama da aika aikan mutanen gidan Fir'auna kenan. Al-kufru millatun wahida. Wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo kuma gabaninsu. Araftum? Kadzabu bi ayatina, sun karyata ayoyinmu. Fa akhadhahum Allah bi, sai Allah ya damƙe su, ya cafke su, ya kama su, bi sababi dhunubihim, albakina, saboda zunubansu. Wallahu, tabbas Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba da azaba ne. Ina ga za mu tsaya nan, sai mu kammala sauran da wasiya guda biyar, ko in ce guda takwas, cikin lokacin da muke da shi. Cewa duk ɗalibin ilimi ya kiyaye lam'ara guda huɗu, ya kuma nisanci lam'ara guda huɗu. Mun ambaci wannan wataran lokacin karatu na Sunan Nasa'i FS3, cewa ɗalibin ilimi kare zamanto kasulun, malulun, khajulun, ajulun, amma ya zamanto aqulun, sa'ulun, fa'ulun, shagulun. Huɗu da huɗu. La'alla in Allah ya kai mu gobe ci gaba da tafsirin, kila na fassara muku wannan abun a dunkule don saƙon ya ƙara fitowa yadda ya kamata. Allah ya ƙara mana albarka. Watan Ramadan da muka shigo, Allah ka samu shiga cikin alkhairi. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka nagartattu, ya rabbal alamin. Ka karɓi ayyukan ya rabbal alamin. Ya Allah, bayinka ne nan muka haɗu, Allah ka biya mana bukatunmu ya Allah. Allah ka gyara mana duniyarmu da kuma lahirarmu ya Allah. Ka gyara makantanmu ya rabbal alamin. Ƙasarmu ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, Allah ka ji kansu, ka haskaka kabarinsu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.